Tunda baccin nan ya ɗauke ta, ba su duka farka ba sai ana kiran sallan mangariba. Nan ɗin ma Jidda ne take ta faman shan nonon anti kamar ƙaramar yarinya. Ta fara farkawa, duk abin da ya faru ne ya shigo dawo mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me muka aikata wa anti ta yi mana haka? Kuka ne ya ƙwace mata. Jin sautin kukan ne ya tashi anti da ita ma ta baje sai sharan baccinta take yi a wajen baby. Baby kuma me ya faru? Ta tambaya. Hannu ta kai ta ɗan riƙo na Jidda amma ta ƙwace cikinta. Cikin kuka take faɗin, "Anti don Allah me muka yi miki kika yi mana haka? Me yasa za ki neme mu ki lalata mana rayuwa? Yanzu idan iyayenmu suka gane fa sai mu ce musu me?" Wani kukan ne ya ƙwace mata, hakan ya sa ta yi shiru. Wannan maganan da suka yi ita ta tashi Zee daga nata baccin da take yi. Ita ma hakan take duk abin da ya faru ya shiga dawo mata. Kin gani ko Jidda, sai da na faɗa miki kada mu zo, ni dama na fara zargin anti. Tun daga na ga ta sere runguman mu amma kika ki jin magana ta haɗa har ta ce min wai ni mara wayo. Ku dakata, na ji duk abin da kuka faɗa yanzu. Ko ba ku ji daɗi ba ne? Jidda ina son ku wallahi da gaske nake. Ku yarda mu zama ɗaya. Duk abin da kuke da buƙata na yi muku alkawari zan muku shi ko da menene. Ni dai burina kada ku guje mun. Ba tare da sun tanka mata komai ba suka tashi suka ɗau shirin tafiya. Ganin hakan ya sa ita ma ta yi shiri ta sa kaya ba tare da ta yi wanka ba. Ku mu je na sauke ku gida, ta faɗa tana ɗaukar makullin motarta. No anti, ki bar shi, mun gode muna da kuɗin mota. A'a, ba za a yi haka ba. Ku yarana ne sannan yanzu kun yi dare za a tambaya me yasa kuka daɗe. Amma idan ni na kai ku ba za a tambaya ba. Jin hakan da suka yi ya sa suka bi ta, saboda ba su da wata hanyar face hakan don gujewa faɗan da za a yi musu. Bash, ba za ka gane ba. Wallahi yarinyar nan yadda nake mafarkinta idan har ban samu na ci ta ba, ba zan taɓa jin daɗi ba. Kai ne fa yanzu duk wata mace da zan gurza ita kawai nake gani. Kai ka ga girman mazaunanta kuwa? Daga nan kana ganin ta ko'ina. Kana gani daga nonuwanta manya-manya saboda yadda suka fito sosai a hijabin makarantanta. Ni kuma wallahi ba yarinyar da nake matuƙar ƙaunar ganin ta buɗe min gutu na sha mata sama da jamsi don bala'in nan. Wayyo, ga ruwa iya ruwa. Wallahi hai dole mana cika burina a kanta. To amma Bash, ta ya kake ganin za mu ɓullo musu har mu samu abin da muke da buƙata ba tare da sun tona mana asiri ba? Wannan ai mai sauƙi ne. Yanzu jarabawar canjin aji za a yi, kaga kenan. Za mu yi amfani da wannan damar mu tsorata su akan idan ba su ba mu haɗin kai ba za mu yaɗa su, kaga shi kenan dole su yarda. Idan ba haka ba a bar su ajin baya. Shege mutumina, gaskiya kana kawo wuta sosai. Wallahi ni duk wannan tunanin bai zo min ba. Ai na san dole su sayar ko don 'yan ajin su yi musu dariya. Su yi musu dariya. Sannan ni kuma wa ya gano ni a tsakiyar Biba ina zuba mata gwazo ga nono kuma a bakina. Wayyo Allah, daɗi kan daɗi. Har ƙofar gida anti ta kai su Zee. Gidan su Jidda suka shiga inda ta gaida mamansu. Dama kuma maman Zee na gidansu tana jiran yaran. Sun ji shiru suka yi mata ya jiki, ta ce ta ji sauƙi kuma ita ta zaunar da su sai da suka ci abinci. Sannan na sa su na kawo su saboda kar a yi zaton wani wajen suka je su. Sosai su umman maman Zee kenan ta yadda. Sannan kuma suka ji daɗin yadda ta nuna kulawarta a kansu. Da za ta tafi su Jidda suka raka ta waje. Kasancewar layin ba mutane kuma ga duhu ba wuta. Hakan ya sa ta janyo su jikinta, ta rungume su cikin murna da soyayya da take faɗi. Kada yarana su yi fushi ko da ni. Duk abin da ya faru ku ɗauka soyayya ce ta jawo. Na daɗe ina sha'awar ku. Na yi ƙoƙarin dannewa amma na kasa. Daga haka ta haɗe bakinta da na Zee inda ta kai hannu cikin rigar Jidda tana masa mata 'yan Fulani. Kwata-kwata kasa ƙwace kansu suka yi saboda wani irin daɗi ne da yake shigar su. Ita ma rigar tata ta ɗago sama. Daman ba ta mayar da brezin nata ba. Ai kuwa sai ga nono ya bayyana. Jidda ta sawa a baki, ai kuwa nan da nan ta hau sha mata kamar yarinya. Ta sarrafa mata kanta, sarrafa mata kanta take yi.
Zee ce ta fidda bakinta daga na Anti ta seri kallon yadda Jidda take shan 'yan fulaninta har da lumshe ido alamar abun yana gamsar da ita sosai. Ganin yadda take kalla ya sa Anti cewa, "Ke ma za ki sha?" Da sauri Zee ta ɗaya mata kai alamar tana so ita ma. "Sha kin ji, naku ne. Ku yadda kuke so da shi." Ai kuwa nan da nan ta kai bakinta ita ma, sannan ta sa hannu tana sarrafa na Jidda. Da Anti ta fito da su aƙalla sun kai wajen minti 10 a haka, sannan Anti ta ce ya isa haka, su koma gida. Ji suka yi kamar su bi ta saboda yadda harkar ta yi musu daɗi. Haka suka shiga gida kamar su yi kuka. Zee ce a cikin tsoro ta kai hannu kan 'yan fulanin Jidda tana faɗin, "Bestie da daɗi ko?" Kai kawai Jidda ta ɗaga saboda gaba ɗaya jikinta ya mutu. Da da hali tana so Anti ta ƙara musu abin da suka yi a gidanta.